Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
Da gayyaci shugaban wannan zama, wanda sananne ne, shine shugaban majalisar malamai na jihar Niger, Hafiz Abubakar Abu Sumayya, domin ya zo ya gabatar mana da malaminmu da zai gabatar da wannan takarda, tare da jin maudu'in da za a gabatar a kai. Kuma muna addu'a Allah ya lankwanta musu alkhairi, Allah ya sake musu harsunansu yayin gabatar da wannan muhadara. Allah ya amfanar da mu daga duk abubuwa da za mu ji daga gare su, Allah ya ɗora su akan daidai. Ina gayyatan Alhafiz Abubakar Abu Sumayya da sunan Allah, falyatafaddal mashkuran ma'ajura. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وإن الله لا يضيع أجر المحسنين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah maɗaukin sarki da ya ba mu iko muka wayi gari muka halarto wannan ɗakin taro don ƙara ma juna ilimi a ƙarƙashin karantawa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wadda Sheikh Ismail Idris ya kafa. Muna fatan Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Babban malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna fatan Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Malamai da suka yi kira zuwa ga addinin musulunci a cikin wannan ƙasa da sauran ƙasashen duniya na musulmi, da musulmi da suka rasu tun zamanin Annabi Adam alaihi salatu wasalam har zuwa yau, muna fatan Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya tara mu gidan aljanna baki ɗaya. A Sheikh Sani Yahaya Jingir da shi da abokan aikinsa tun daga matsayi na reshe har zuwa na ƙasa a kowane ɓangare, muna fatan Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa mu da imani, Allah ya taya muna cikin al'amuran mu, Allah kada ya bar mu da dubara kanmu. Duk wanda ke taimaka ma wannan addini da damar da Allah ya bashi, damar nan ta ilimi ko ta dukiya ko ta mulki ko ta ƙarfi, muna fatan duka Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa mu da imani, Allah ya taya muna cikin al'amuran mu, Allah kada ya bar mu da dubara kanmu. Muna addu'a ga shugabanni tun daga shugaban ƙasa har zuwa ƙasa. Muna fata Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafa su da niyoyinsu na alkhairi, Allah kada ya ba su da dubarar kansu, Allah ya iya musu, Allah ya ba su iko su yi muna adalci. Muna tawassali da ayyuka na alkhairi da ake gabatarwa kamar irin wannan aiki, Allah ya kawo muna zaman lafiya a Najeriya da sauran ƙasashen duniya na musulmi baki ɗaya, kuma Allah ya biya ma kowa bukatarsa ta alkhairi. Marasa lafiya daga cikin mu wanda suke kwance a cikin gidaje, da wanda suke tafiya da rashin lafiya, da wanda suke kwance a asibitoci, muna fatan duka Allah ya ba mu lafiya, Allah ya sa ya zama kafara ga laihuhukan mu da suka gabata. To alhamdulillahi, mun halarto wannan majalisi don gabatar da wannan takarda wadda a Sheikh Yusufu Muhammadu Sambo Rigacikun zai gabatar akan muhimmancin tarbiyya iyali a cikin musulunci. Wannan takarda da malam zai gabatar, muna fata Allah ya masa taimako, Allah ya bashi nasara kamar yadda Allah ya ba sauran wayanda suka gabatar da nasu takardun. Kuma Malam Muhammadu Sambo Rigacikun shugaba ne namu, mataimakin shugaba ne na ɗaya a cikin wannan ƙungiya. Ina ganin matsayinsa na ɗaya daga cikin iyayenmu ya wadatu da a ce sai an yi bayani akan karatunsa, ko sai an yi bayani akan iyalin gidansa, ko sai an yi bayani akan shi wane ne. Don ai ɗa bai buƙata sai an bayyana mai wane baban shi, ko ba haka ba ne? In har za a ce ɗa zai dawo yana neman a bayyana mai wane baban shi, to ɗan nan ko ya yake? Saboda haka malam ya fi ƙarfin mu bayyana shi wane ne. Kuma a wurin karatu ya fi ƙarfin mu ce ga karatun da ya yi, wanda ya zauna ya kwashi tarbiyya ƙarƙashin Malam Abubakar Gumi da Sheikh Ismail Idris. Wane karatu za ka yi bayanin kake buƙata ka ce a gaya maka ga karatun da ya yi? Saboda haka a taƙaice, kada in cinye ma malam lokaci. Malam, Allah ya ba da nasara, Allah ya taimako, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، مرة ثانية bayan haka ya abana hadhihi almunazzama alkabira alwasi'a, ya ku 'ya'yan wannan ƙungiya mai girma mai faɗi, munazzamat Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, allati assasaha Fadilatu Sheikh Ismail Idris bin Zakariya rahimahullah. أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قد عرفتم ‘yan uwa al'ummar musulmi, kun san cewa أن هذه المنظمة الدعوية جماعة إزالة البدعة وإقامة السنة تحت إشراف رئيسها فضيلة الشيخ محمد الثاني الحاج يحيى جنجر، التي أسست للدعوة والإرشاد منذ طلوع فجرها، توقد Al-muhadara lita'yid ad-du'at ala ada'i muhimmatihim litafsir al-Qur'an al-Karim kama yakunu fi Ramadan. Qala Allah tabaraka wa ta'ala: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
‘Yan uwa al'ummar musulmi, kamar yadda na faɗi, kun san cewa wannan ƙungiya Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna tun daga farkon al'amarinta, wato wannan ƙungiya da ke ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, ussisat lidda'awa wal irshad, an kafa ta ne don kira zuwa ga Allah da karantar da mutane addini munzu ɗulu'i fajariha, tun daga lokacin ɓullowarta. Tuƙidul muhadara, tana shirya irin wannan taron ƙarawa juna ilimi, lita'yidid du'at, domin a ƙarfafa gwiwar masu wa'azi, ala ada'i muhimmatihim, don su je su ba da wajibin da ke kansu, litafsirul Qur'anil Karim kama yakunu fi Ramadan, kaman yanda aka sani yana gudana a cikin shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan azumi na Ramadan wanda aka saukar da littafin Alqur'ani, hudan linnas, shi alqur'anin kenan, wa bayyinatin min alhuda wal furqan, kuma bayani ne daga shiriya, kuma shi alqur'ani alfariqu ne bainal haqqi wal batil. Li'anna da'awa ila Allah, domin wa'azi, kira zuwa ga Allah, wazifatul anbiya wal mursalin, aikin annabawa ne da manzanni, min ladunnu ila khatimil anbiya wal mursalin, tun daga zamanin Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa kan cikamakon annabawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahiya a'zamun ni'ima wa asharafil manazil. Ita da'awa ita ce mafi girman ni'ima, kuma ita ce mafi girman ɗaukaka, wa asamal maqamat, in kana maganar muƙamai to ita ce babban muƙami. Li'anna al-anbiya wal mursalin gayatuhum hiya ila'u kalimatillahi fil ardi. Da manzanni da annabawa babban aikinsu shine ɗaga kalmar Allah. Wa hiya mirasul al-anbiya wal mursalin, kuma ita ce gadan annabawa da manzanni. Wal anbiya, su annabawa, lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, ba wai sun gadan mana da dinari ko azurfa bane, walakinnahum warasul ilma wal amala bihi, sun gadar da ilimi ne da yin aiki da shi. Walamma kanat da'awa ila Allah ta'ala huwa sabili Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, safwata khalqillah wa khairuhum wa ahabbahum ila Allah, kanat kalimatuhu hiya ahsanu kalima tuqalu fil ard, kama dalla kitabullahi ala dhalika: wa man ahsanu qawlan.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Wa ya fi kyawun zance kamar wanda ya kira zuwa ga Allah, wa amila salihan, bayan ya kira zuwa ga Allah kuma ya aikata aiki na ƙwarai, wa qala innani minal muslimin, kuma ya ce ina daga cikin farkon masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Ko kuma inda Allah yake cewa: ud'u ila sabili rabbika.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة.
Na'am.
وجادلهم بالتي هي أحسن.
Me yasa?
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Kai malam mai wa'azi mai tafsiri, wakilin shugaban majalisar malamai ta ƙasa Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, in ka je garin da aka tura ka, ud'u ila sabili rabbika, ka yi kira zuwa ga bin hanyar Ubangijin ka, bil hikimati, da hikima, Wal mau'izatil hasana, da wa'azi mai kyau. Kuma in za a yi debate, wajadilhum billati hiya ahsan, ka yi debate ɗin nan da su da ainihin kalmar da tafi kyawu. Me yasa? Domin inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi, Ubangijinka shine mafi sanin waye yafi bacewa daga hanyar shi, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah shine mafi sanin shiryayye. Kar ka je ka wuce gona da iri. Na taɓa ganin wani hadisi, ana zaune a majalisar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai wani ya miƙe gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi inna Allah la ya gafiru li fulan, wallahi Allah ba zai gafarta ma wani ba. Yana faɗin wannan sai ga mala'ika Jibrilu da saƙo daga gurin Allah, man zallazi ya ta'ala ala Allah a gafira li fulan, waye ke rantsuwar ba zan gafarta ma wani ba? To na gafarta mashi, kai kuma na ɓata aikinka. Kuma in baka gane wannan hadisin da kyau ba, dubi wancan hadisin mana, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, ashe dan wuta ne, fa ya'malu bi amali ahli nari, a ƙarshe fa yadkhuluha. Ko kuma ka ga mutum yana aiki irin na 'yan wuta hatta ma ya kunu bainahu wa bainaha illa zira'un, ashe ɗan aljanna ne, a ƙarshe fa ya'malu bi amali ahlil janna fa yadkhuluha. Shi yasa aka ce maka inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Saboda haka in ka je ka san hanya ingantacciya da zaka bi ka isar da wannan saƙo. Kuma Alaramma, ai ga inda Allah yake cewa qul hadhihi sabili.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Na'am. Ka dubi wani tsarin hikima na Alƙur'ani. Mushrikai za a yi mawa'azi, amma da aka zo sai Allah ya ce kul hadhihi sabili, ka ce masu wannan ita ce irin hanya ta ta wa'azi, ad'u ilallahi, ina kiran bayin Allah zuwa ga bin Allah, ala basiratin, bisa basira da lura da taka tsantsan, ana wa man ittaba'ani, ni da duk wanda yake bina akan wannan hanyar, wa subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, wa ma ana minal mushrikin, ni ban zamanto daga cikin mushrikai ba masu haɗa Allah da wani wajen ibada. Kaga sai a can ƙarshe sai aka kawo kalmar mushrikancin, amma su ake so a yi mawa'azi. Wafil hadith, a cikin hadisin da Sahal bin Sa'ad ya ruwaito, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal wallahi li an yuhda bi hudaka rajulun wahid khairul laka min khumrin ni'am. Allah ya taimake ka mutum ɗaya kaɗai kurin ya shiryu da irin wa'azinka, to ya fi a baka manya-manyan jifa-jifai a yau. Wancan lokacin kuma ana magana akan raƙuma da abubuwan hawa na alfahari. Bayan wannan sai na ce fa inni masaruran jiddan li'anna Allah ja'alani mimman uyyina li'ada'il waraqat allati tubayyinu nizamul ahl wal aulad fi baitil muslim. Gaskiya na cika da farin ciki ƙwarai da gaske, musamman ma da shugaban majalisar malamai ta ƙasa ya ayyana ni daga cikin wa'inda za su abin nan wanda zai ba da 'yan warƙoƙi wa'inda suke bayanin tsarin gidan musulmi da tarbiyyarsu da 'ya'yayenmu gaba ɗaya. Falamma wasalat hadhihi risala alqayyima ilayya, to lokacin da wannan wasiƙa ta iso gare ni min maktabati fadilatu Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahya Jingir ra'isu majalisu ulama'iha, qultu alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Falamma ra'aytu ma fiha wa ma tadammanat Wa ma tadammanat wa ma duliba minni. A lokacin da na ga abin da ke cikin takaddar da abin da ta kunsa da abin da aka nema daga wajena, qultu li ashabi, sai na ce ma mutane na, kad ursila ilayya kitabun karim, innahu min maktabati fadilati shaykh رئيس مجلس العلماء جماعة إزالة البدع وإقامة السنة يأمرني على أن أكتب شيئا وجيزا من نظام الأهل والأولاد. Malam ke umurta ta rubuta wata muƙala akan tsarin iyali da yara fi Baitul Muslim. Fa kuntu masruran jiddan li'anna al-mawdu' yunasibu zaman alladhi kunna fihi, domin darasin ya dace da halin da muke ciki yanzu, alladhi kasura fihi al-inhirafat aqidiyan wa akhlaqiyan, domin zamanin da muke ciki wani irin zamani ne da ake ƙoƙarin a karkatar da yaranmu wajen aƙidarsu da wajen ɗabi'unsu, li ifsadil musulmi na fi duniyahum wa ukurahum, don a ɓata duniyar musulmi kuma a ɓata masu lahirarsu. Kamar yadda wani mawaƙi na Larabawa ke cewa, wayan sha'u nashi'ul fitiyani minna alama kana awwadahu abuhu. Yaro yana tashi ne akan irin tarbiyyar da ya samo a gida. Iz alkhair fil maulud asilun, domin asalin yanda aka haifi yaro, an haife shi ne kalau garau sumul, ba wata damuwa tare da shi. Wa sharru fihi aridun, in ka ga sharri tare da shi to daga baya ya shigo. Wasti idadan lil khairi kamilun. Qala sallallahu alaihi wa sallam, ma min mauludin illa yuladu ala al fitra illa fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Duk yaron da ka gani asali an haife shi ne tsintsar musulmi na ƙwarai mai ingantacciyar aƙida. To in ka ga wata damuwa daga baya, to a nan duniya ya koya, ba da ita ya zo ba. Shine da Abu Huraira radiyallahu anhu ya karanta wannan hadisin sai ya ce, wa qara'u in shi'itum, in kun ga dama kuna iya karanta wannan aya, fitratallahi allati fatara an-nas.
فطرة الله التي فطر الناس عليها.
Na'am.
لا تبديل لخلق الله. ذلك الدين القيم.
Na'am.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Fitratallah allati fatara an-nas alaiha, wannan ita ce tsintsar asalin halittar da Allah ya halicci mutane a kanta. La tabdila li khalqillah, babu musanyawa. Zalika dinul Qayyim, kuma wannan shine addini tsayayye. Walakin aksaran nas la ya'lamun, amma mafi yawancin mutane ba su sani ba. Wa alal isti'dadil kamil lil khairi was salahi, wajen tattalin abin da ya shafi alkhairi da gyara, fakana taqriran li khalqillahi kamil, tabbatar da wannan aya ce. Wa annan naqas, in ka ga naqasu, innama ya'ti min fi'ilil insan, daga aikin mutum ne. Fal wajib, saboda haka ya zama wajibi ibadi ma yafsudu nafsiyatu ɗifili wa yukharrib aqaliyatahu, duk abin da za a nisanta yaro wanda zai gurɓata ɗabi'ar shi da halayen shi da asalin abin da aka halice shi a kai, to mu nisanta yaro a kan shi. Wali anna ta'limal aulad amana ja'alaha Allahu ala anaqina, kuma ya kamata mu sani karantar da yaran nan fa amana ce wadda Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗora a kan mu, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya tabbatar mana da haka: ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum.
أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Ya Ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsarewa kanku wata wuta da ba ku san irinta ba, kuma ku tsarewa iyalanku wata irin wuta da ba ku san irinta ba. Amma ga wani abu da ake kira tashbihi tamsili, wuqudu hannasu wal hijara, makamashinta shine mutane da duwatsu, kuma alaiha mala'ikatun, tana da wasu irin mala'iku gilazun shidadun, masu tsananin fushi da ƙarfi, la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa sabawa umarnin Allah, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata duk abin da aka ce su aikata. To kaga wannan ayar an karantar da kai, ka karantar da 'ya'yanka, ka karantar da matayenka addinin musulunci. Idan ka karantar da 'ya'yanka kaɗai kurin su je islamiyya su je boko, amma matanka suna nan a cikin gida ka tsare su, baka koyar da su addini, baka tura su islamiyya ba, to wata kalma ce da Hausa ke cewa baya ba zani. Domin in ka batta a gida baka koyar da ita ba, akwai wasu tsofaffi masu zuwa suna koyar da mata a cikin gida. Na iske wata tsohuwa wata rana cikin kakanni, na shiga gidan in gaishe ta, na je na iske ana koya mata wani karatu, wai kala shanshan. Kala shanshan Muhammadun lana, ina zancen da ƙasa ce ta ce annabi nata ne, fa ya ƙulu yaya annabi ya zama nata, ita dai ƙasa ta kasance zillan shimfiɗa ce ta Muhammada Rasulullahi. Wai wannan shine karatu. To da ta faɗi masu wannan, ta ce to kun iya na jiya? Suka ce mun iya. Wai karatun tsutsan lahira, wai da kin ga tsutsan lahira yake ce ɗan sumul sumul ɗan sumulmulko tantanɓara ina za a. To ka bar iyalanka ana koya masu wannan almarar, to ya za kai ka kare kanka gaban Allah idan alkiyama ta tsayu? Na ce fa kasirun minan nas fi yawmina hadha, mafi yawancin mutane a wa'innan lokutan karfara bil amana, sun yi sakaci akan amana, wasta hannu bi amriha, sun wulaƙanta al'amarinta, walam yar'aha haqqa ri'ayatiha, ba su kiyaye ta yadda ya kamata ba, fa adaa'u ahlahum wa auladahum, saboda haka suka tozartar da iyalansu da 'ya'yansu, wa ahmalu tarbiyatahum, suka yi watsi da tarbiyyarsu, wala yuwajjihunahum ila alkhair, ba sa fiskantar da su zuwa ga alkhairi, fasara alaulad mushtagilu da bigairi ma hum mukallafuna bihi, saboda haka yara sai suka tafi akan abin da ba shi aka dora musu ba. Wa amma al fil bait, amma su kuma mata a gida, himmatuhum faqat annazaru ila bidiyo, su kuma ba su da aiki sai kallon fina-finai a talbishin wa sinama fi talfa wal hatif, a duba talfon, a duba ainihin talfon na ƙasa, a duba na hannu, a duba talbishin, a ɗauki, a duba intanet. Wa haza yatsafu himmatul ahli wal aulad fi ɗalabil ilm. Kaga wannan wallahi yana raunanar da himmar ahal abin nan mata da yara fi ɗalabil ilm wata ƙauyati imanihim, da ƙarfafa imaninsu. Fa iza kana amatu abna'il muslimin mutakalibuna ala duniya, to idan ya zama 'ya'yan musulmi gaba ɗaya sun karkata akan duniya, wa ma fi haka ma ya takalabu alaiha min amatin nas, kamar yadda mutane suka karkata a yau, fa innahum lam yantafi'u abadan bima indahum min al-irshadat wal ulum. To kaga duk abin da ake karantarwa na faɗakarwa da ilimi ba za su fa'idantu da shi ba. Wa tara kathiran min al-aulad, zaka ga mafi yawancin yara la yubaluna bi dhihabi ila al-masjid wala ila al-madrasa, ba su damu da zuwa makaranta ba, ba su damu da zuwa masallaci ba, lakin himmatuhum, kawai himmarsu az-zihabu ila la'ibil kurra, zuwa wasan ƙwallo, wa maidanin lahawi, da guraren wasanni, wal mukhaddarat, da guraren shaye-shaye. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, wa ma khalaqtul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Na'am.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Waye mai azurtawar?
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya kamata ka sanar da ɗanka wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Allah ya ce ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta mun. Ma uridu minhum min rizqin, ni ba arziki mai yawa nake so su zo mun da shi ba. Ya baro duniya yana da dola kaza, yana da kuɗi kaza a banki kaza, yana da gidaje kaza da motoci kaza. Wama uridu an yudi'imun, kuma ba ciyar wasu nike nema ba. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine mai azurtawa kuma ma'abucin ƙarfi, ƙarfin nan mai ƙwari wanda bai lalacewa. Wai me yasa masu wa'azi suke ta maimaita wa'innan a kawunan al'umma? A'a, koyi ne da gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa.
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Kadai kurin abin da Allah yake nufi don ya tafiyar da ƙazantar da ke cikin gidajen musulmi, kuma ya tsarkake ku tsarkakewa. Ana maganar gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ana nufin al'ummarsa. Saboda haka al'ummar musulmi, mu koya ma 'ya'yayenmu tauhidi a aikace, mu ba su ilimi na dukkan ɓangarori, kuma mu ba su tarbiyya ta addinin musulunci. In ba mu yi haka ba, to ya kamata mu sani, domin rukunan lalacewar matashi guda bakwai ne. Rukunan lalacewar matashi guda bakwai ne. Na ɗaya, rashin ilimin addini da na zamani. Na biyu, rashin ilimin tauhidi. Na uku, wulaƙanta iyaye. Na huɗu, wulaƙanta malamai. Na biyar, rashin sana'ar yi. Na shida, shaye-shaye. Na bakwai, rashin girmama na gaba. To kaga in yaro ya tara wa'innan rukunan guda bakwai, to ya shiga uku so 23, sai abin da Allah ya so. Amin. Wa min wajibin murabbi fi baitihi, aban kana aw umman, an yagarisa li auladihi at-tauhida. Yana daga cikin wajibin mai ba da tarbiyya, uba ne, uwa ce, a tabbatar cewar an shuka tauhidi a zuciyar yaro, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Balillaha.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wala qad uhiya ilayka, kuma haƙiƙa wallahi an yi wahayi zuwa gare ka, wa ilal ladina min qablika, kuma an yi irin wannan wahayin ga annabawan da suka wuce kafin kai, la in asharakta, wallahi in ka kuskura ka haɗa Allah da wani wajen ibada, la ya haɓa ɗanna amaluka, aiki ya lalace in akwai shirka a ciki, wala takunanna minal khasirin, kuma wallahi zaka zamanto daga cikin asararru. Balillaha fa'bud, Allah kaɗai kullum zaka bauta mawa, wa kun minash shakirin, kuma ka zamanto daga cikin masu godewa ni'imar Allah. Alaramma, ko za ka tuna wata aya ga ta nan a gabana a rubuce, wadda Allah ya jiyoro annabawa wajen guda 14, a ƙarshe ya faɗi wata kalma a kansu? Ɗan karanto mana kaɗan daga ciki.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء.
Ci gaba.
إن ربك حكيم عليم.
Ci gaba dai Alaramma.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Na'am.
وكذلك نجزي المحسنين.
Sai suwa?
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Ci gaba dai Alaramma.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Ci gaba dai.
وكلا فضلنا على العالمين.
Na'am.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم.
Na'am.
وهديناهم إلى صراط مستقيم.
To me Allah ya ce?
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
To inda sun yi shirka fa?
أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk taron annabawan nan da Allah ya karanto mana su, sai Allah ya ce walau asharaku, duk yanda kake ganin su annabawa, wallahi inda wasunsu za su kuskura haɗa Allah da wani, lahabid anhum ma kanu ya amalu. To da duk gaba ɗaya abin da suka aikata na addini da ya ɓaci. Amin. Saboda haka bayan mun karantar da yara tauhidi, mu koya masu al-akhlaq wal mu'amalat, mu koya masu akhlaq. In kana so kakka ɓata lokacinka akan yaro, ba shi abu biyun nan kaɗai kurin ko uku. Ba shi ilimi na duk ɓangarorin nan guda biyu. Karantar da shi akhlaq, karantar da shi tauhidi, ka gama aikin da Allah ya ɗora a kanka. Azurta shi wannan ba aikinka ba ne. Yanzu a nan cikin garin Jos, inda za a bincika a samu 'yan gari, za ka iske akwai wasu manya-manyan attajiran da babu kamar su a nan cikin garin Jos. Amma yanzu in ka bincika duk abin da suka bar ma 'ya'yayensu gado, wasu ma yanzu suna zaune ne a gidajen haya. Allah ya taimaki malam. Haka Kano, haka Sokoto, haka cikin garin Maka, haka Zaria, haka. Kun san wato daga cikin baiwar da Allah ya yi ma malam, Allah ya ba shi hikima. Daga cikin inda nake kwarzanta malam, idan muka zo aka yi karatun nan na tsakanin magariba da isha'i, karanci malamai 10 wani lokaci su yi bayani, amma zai ɗauko tun daga na farko har na ƙarshe sai ya yi tsokaci abinda kowa ya faɗi. To kaga malam da yake ya san ni ba Zazzagi ne, sai ki fara da Zaria. Saboda haka mu koya wa yaranmu kyawawan ɗabi'u. Walamma wal mu'amala bi qawli tabaraka wa ta'ala lamma amara rasulahu sallallahu alaihi wa sallam, a inda Allah ya ce wa manzon Allah wa anzir ashirataka al-aqrabin.
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Da aka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gargaɗi 'yan uwan shi na kusa, sai ya zo bayan gari. Ya ku Ƙuraishawa, ku yi ƙoƙari ku bauta ma Allah shi kaɗai kurin, kar ku haɗa shi da kowa. Ku nemi yadda za ku tsamar da kanku daga wuta. La uguni ankum minallahi shay'a. Ya bani Abdul Manaf, ku nemi yadda za ku kare kanku daga azabar wuta idan alkiyama ta tsayu. La uguni ankum minallahi shay'a. Ya ke Safiya, gwaggon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, nemi yadda za ki tserar da kanki daga azabar wuta. La uguni anki minallahi shay'a, ba zan iya wadatar da ke da komai a gurin Allah ba. Ya Fadimatu binti Muhammad, ya ke Fadimatu ‘yar Muhammad, salini min mali ma shi'iti, duk abin da kike so na dukiyata in ina da shi tambaye ni in baki, amma idan alkiyama ta tsayu, la uguni anki minallahi shay'a. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ma ‘yar haka, kai kuma ka zo ana karantawa maka wa fi jannatul uliya lahu arba'una min maqamatil anbiya'i min ghairi ribati yunada bihi fil hashari hadha imamukum wa hadha mumiddukum bi a'lami misati. Ka ce wai za a sa ka wai a ajihun Shehu ka wuce salin alin bi gairi hisabin wala'ika, a yaudara kanka kake yi. Baka ji inda Allah ya buga misali ba da matayen annabawan nan guda biyu? Alaramma, ko za ka tuna gurin?
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Kanata.
كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
To ga wa'innan annabawan, matar Annabi Lut da matar Annabi Nuhu. Allah ya ce kana ta tahta abdaini min ibadina salihaini, ƙarƙashin bayanmu na kware annabawa, fa khanatahuma, sai suka ha'ince su, su daban su daban. Saboda haka zaman su da su, falam yuguniya anhuma min Allah shay'a, bai amfane su da komai ba. Da suka mutu sai aka ce masu ku shiga wuta tare da masu shiga. In baka gane wannan misalin ba, lokacin da jirgin Annabi Nuhu alaihi salam ya cika, ga Kan'ana can a gefe ya ƙi shiga, yana ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Shi kuma yana cewa sa'awi ila jabalin.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
Kala.
قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم.
Fakala.
وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Yana ɗana zo nan hau jirgin nan tare da ni, shi kuma yana cewa sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma, zan hau wancan dutsen zai tsare ni daga ruwa. Annabi Nuhu ya ce a'a, kakka yaudari kanka, la asimal yawma min amrillahi illa man rahim. Ba wanda zai tsira a yau ɗin nan da kake gani sai wanda Allah ya yi rahama. Suna cikin magana sai communication ya yanke. Fakala bainahum al-mawju, sai kawai taguwar ruwa ta juyar da shi, ya zama daga cikin wa'inda aka nitsar. To kai ka yaudari kanka, wai ana ce maka ko lahira wata ala ya samu ajihun Shehu. Haba da Allah, ka daina wannan shashanci. Ka zo ka bauta ma Allah shi kadai kurin, kar ka haɗa shi da kowa wajen ibada. Saboda haka mu karantar da yaranmu tauhidi. Na ce bil haƙiƙa innal aba yaktasiruna ala tarbiyyati abna'ihim. Iyaye Suna takaitawa akan ba 'ya'yayensu tarbiyya. Walhal fa innal aulada amanatan fi anaqihim, alhali 'ya'yan nan fa amana ne a wuyayensu. Wal walidani, su iyaye, mas'ulani an tilkal amana, za a tambaye su wannan amana ala taqsirihim, akan takaita wasu fi tarbiyyata auladihim. Qala Allah tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhallazina amanu la takunu Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku wa'inda suka yi imani da Allah, la takunu Allah, kar ku ha'inci Allah, ku zo kuna kada ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa takunu amanatukum, ku zo kuna ha'intar amanoninku, wa antum ta'lamun, alhali kun san ba daidai kuke ba. Wa fil hadis qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: addibu auladakum ala thalathi hisalin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ladabtar da 'ya'yayanku ɗabi'u uku: hubbu nabiyukum, ku koya masu san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da san mutanen gidan manzon Allah, wa qira'atul Qur'an, kuma ku koya masu karatun Alqur'ani. Wa fil hadisi aidan an Anas radiyallahu anhu qala: inna Allaha sa'ila kulla ra'in amma star'ahu. Allah zai tambayi kowane mai kiwo abin da ya bashi kiwo, a hafiza am dayya, shin ya tsara abin da aka bashi kiwon ko ya tozartar? Hatta yus'alu rajul an ahli baitihi, har sai an tambayi mutum maganar iyalan gidan shi. Qala ba'du ahli ilm, ma'abuta ilimi suka ce inna Allah subhanahu yas'alul walida an waladihi yawmal qiyama qabla an yas'ala alwalad an walidihi. Sai an fara tambayar uba dangane da abin da ya shafi 'ya'yan shi kafin a tambayi ɗa abin da ya shafi iyayen shi.
Na'am.
Akaramakallahu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, da yake ka tura ni jihohi daban-daban, na je na yi tafsiri. Sauran jihohin su yi haƙuri, Allah shine shaida, ba su kansu zan yi ba. Amma na samu 'ya'yan shugaban majalisar malamai jihar Gombe, Sheikh Hamza Adam, da shi da mataimakansa gaba ɗaya, yaran nan alhamdulillahi, gwargwadon abin da na fahimta an ba su tarbiyya.
Allahu akbar. Ƙara musu albarka.
Amin. Akwai wani yaro da muka keɓantu da shi cikin 'ya'yan shugaban malamai na jihar Gombe. An yi gobara a makwabtansu, sai shi Sheikh Hamza Adam ya kirawo yaran, ya ce to kun ga an yi gobara a gidan wane makwabcinmu, na ba ku izini ku je ku zauna ku tsara abin da ya kamata kowa ya fitar daga ajiyun shi ku taimake su.
Allahu akbar.
Yaron ya gaya mun sai da suka tara kuɗi sama da 500,000 aka taimaka ma wa'innan. Bayan haka gobarar da ta shafi mataimakinsa Sheikh Hamza Adam bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya kai ya kawo a gidan, ya je ya dawo, har sai da ya ga an gyara mafi rinjayen abin da ya ƙone a cikin gidan nan. Malam Aliyu Bara. Me ya kawo wannan? Tarbiyya da kuma ɗabbaka karantarwa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana lallai ne mu ba 'ya'yayenmu tarbiyya. Saboda haka kai uba sai an fara tambayar ka haƙƙin ɗanka tukun kafin shi ɗan a tambaye shi. Fa innahu kama anna lil abi ala ibnihi haqqan, kamar yadda ainihin Kama anna lil abi ala ibnihi haqqan, kamar yadda uba yake da haƙƙi akan ɗa, falil ibni ala abihi haqq, shi ma ɗan yana da haƙƙi akan uban. Wa dalilu ala zalika anna Luqman al-Hakim, in muka dubi abin da Luqman al-Hakim yayi, huwa alladhi bada'a bi ta'dibi ibnihi kama ashara lana zalika al-kitab al-aziz. Qala Allah tabaraka wa ta'ala: wa idh qala Luqman.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
To Alaramma, maimakon mu ce sai mun kai ƙarshen ayoyin duka, bari in tsallaka zuwa ga min hidayatul ayat. Wa'innan ayoyi na Luqman, mashru'iyatu wasiyatul walid li ibnihi bima yanfa'uhu fid dunya wal akhirah. Ana so a koyar da mu koko wa'innan ayoyi da Luqmanul Hakim yake tarbiyyantar da ɗanshi, ana so a nuna mana masharu'iyyatu wasiyatul walid li ibnihi, yanda uba yake ma ɗanshi wasiya bima yanfa'uhu fid dunya wal akhirah, ga abin da zai amfane shi a duniya da lahira. Na biyu, albada'u bit tauhid, aka fara da tauhidi, wa takdiru min shirk, kuma aka tsoratar akan shirka, li'annahu zulmun yahbidul a'mal, domin aiki ne wanda yake bata, a zalunci ne wanda yake bata ayyuka duka. Na uku, wujubu shukurin lillah, a nuna mana wajabcin ka gode ma Allah, walil walidaini, ka gode ma iyayenka, wa wujubu birrihima, da kuma ainihin wajabcin yi masu biyayya, wasilatihima, da kuma taimaka masu. Ran nan ina jin bai fi sati ɗaya ba, na ji wani ɗan banzan yaro, Allah ya tsine mai albarka, a midiya a karamakalla yana zagin iyayen shi, ya ce shi bai dace da iyaye ba. Na tabbata wasu sun ji wannan bayani. Yana zagin iyayen shi, wai shi bai dace da iyaye ba. To wajibi ne mutum ya gode ma Allah, ya gode ma iyayen shi, kuma ya bi su sau da kafa. Na huɗu, wujubu da'atul walidaini, wajen cin yi ma iyaye da'a fi gairi ma'asiyatillah, liqaulir rasul sallallahu alaihi wa sallam: la da'ata li ahadin fi ma'asiyatillah tabaraka wa ta'ala. In a wajen saban Allah ne, ba a yi masu da'a. Na biyar, wujubi ittiba'i sabilil mu'minin al muwahhidin, bin hanyar magabata managarta masu tauhidi, wata harimi ittiba'il mubtadi'i, da haramta bin masu bid'a. Na shida, muraqabatullahi ta'ala fi sirri wal a nan, ka riƙa bin abin nan, ka riƙa muraqabar Allah a bayyana da ɓoye, wa adamil istihfafi bil hasana wa sayyi'a mahama qallat aw sagurat. Kakka wulaƙanta kyakkyawan abu, shi ma mummunan kakka wulaƙanta shi, ma'ana kakka je ka riƙa yi. Na bakwai, wujubi iqamatu sala bi arkaniha wa wajibatiha wa inan fiha, wajabcin tsaye da sallah da rukunanta da wajibanta da natsuwa a ciki. Na takwas, wujubul amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, yin wa'azi kenan, kuma an ilmin wa ludufin, ka zama kana da ilimin wa'azin, ka zama kana tausasawa, hasbi da'a, gwargwadon iko, bil hikima wal mau'izatil hasana, da hikima da wa'azi mai kyau, kamar yadda ya zo a hadisi: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastadi fa bi lisani, fa in lam yastadi fa bi qalbi, wa dhalika adhaful iman. Wannan yin hakan shine maratib, hanyoyin da ake bi. Na tara, asabaru alama yalhaqul amiru wan nahi, mai wa'azi ya yi haƙuri wajen yin umarni da hani, min azan, saboda cutarwar da za a riƙa yi mai, wa annahu min azamil umur, haƙurin nan yana cikin manya-manyan al'amurra. Na taɓa buga wani misali, sai ka ji mutane sun taru guri guda, kuma wani lokaci hadda ma wasu daga cikin 'ya'yan ƙungiyar suna mita, suna bita da ƙulli akan ainihin ni'imomin da Allah ya yi ma wasu malamai a yau.
Amma ya manta irin wahalolin da malaman suka sha a baya.
Allahu akbar.
Ya manta daji da rukukin da aka gito har aka zama yadda aka zama. Wai shi ma rana tsaka yake so sai ya zama shugaba Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi. Wai so yake rana tsaka sai ya zama Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Amma bai san lokacin da su malam suke tasowa daga Jingir ba, su zo su karantar a Haya Islamic, yamma ta yi su je suna jiran motocin da za su koma Jingir. Duk wannan wahalar da aka yi ya manta da ita, bai ma san da ita ba. Wani irin rashin adalci ne wannan? To duk ire-iren wa'innan abubuwa sai an yi haƙuri wajen ire-iren wa'innan abubuwa. Na 10, tahrimu takabbur wal ikhtiyal fil mashi. Ayat tana hana mu girman kai da takama. Kaga mutum yana tafiya yana rangaji yana wani nishadi, wai shi ya fi ƙarfin maye ma mutane sallama. Wai in ya iske talakawa sun fito, ranka ya daɗe, sai kawai sai dai ya ɗaga musu hannu, wai ya fi ƙarfin ya amsa musu sallama. Wani gwamna yana jin gwamnancin shi, ya fito ana ranka ya daɗe, yana ya ƙi amsa, kawai ya riƙe hannu baya. Sai wani cikin Sakkwatawa marasa tsoro ya ce, mai Allah ho! Sai waigo ya ce, wane ni a Allah? Ya ce, to in ba Allah kashe ba, bayan Allah na ta gaishe ka, ba za ka amsa ba? Ai kaga ya tanka a nan. Saboda haka musulunci ya hana wannan. Na 11, al'itidalu fil mashi matsalubun fala yusri wa la yubdi. Tsakaita tafiya, kai kakkai sauri da yawa kuma kada kai laƙai-laƙai. Na 12, adamu rafa'i saut ziyada alal haja, kada ka riƙa ɗaga sauti ziyada alal haja, li'annahu min adatul hamir, wannan al'adar jakuna ce. Na 13, al'itidal fi kulli amrin min al'umur. Wa hunaka asarun min amir al-mu'minin Umar bin Khattab radiyallahu anhu. جاء رجل إلى الفاروق عمر رضي الله عنه يشكو عقوق ابنه، فجاء به عمر وقرأ الأب وذكره بحق أبيه ووجوب بره. Wani ne ya kawo ƙarar ɗanshi wajen Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Sai Sayyidina Umar ya ce a ce a kirawo yaron. Sai aka kira shi. Fas galfata ya saurari abin da Umar ya gaya mashi, kai yaro baka san mahimmancin iyaye ba. Hatta intaha Umar, har Umar ya kai ƙarshe radiyallahu anhu. Faqala al-ibn lahu, sai dan ya ce, ya amiral mu'minin, alaysa lil ibn haqq ala abihi? Wai shi da wai bai da haƙƙi ne akan uban shi? Faqala al-Faruq bala. Umar dan Khattabi ya ce ƙwarai kuwa, shi ma da yana da haƙƙi akan uban shi. Na farko, an yanta iya ummahu, ya zaɓa mai uwa ta ƙware. Na biyu, wa an ya hasuna ismahu, ya kyautata sunan shi. Wa an yu'allimahu alquran, ya karantar da shi alqur'ani. Kala, sai ɗan ya ce, to ya amiral muminina, fa inna abi lam yaf'al min zalika shay'a. To shi baban nawa duk wa'innan ukun bai aikata mun komai ba. Fa inna ummi zanjiya ibnati majus. Da ya tashi auro uwata, in ji ɗan, ya ce sai ya auro mun ba ma gujiyar Yahudawa. Wa sammani ju'ulan, da ya tashi samun suna sai ya raɗa mun suna gungura kashi humfasa. Walam yu'allimni min alqur'ani harfan, kuma bai karantar da ni ko harafi ɗaya ba. Faltafata al-Faruqu ila al-abi, sai Umar dan Khattab ya juya gurin uba, wa qala ya hadha qad aqaqta ibnaka qabla an yauquk, ai kai ka fara ainihin cutar da ɗanka, ko kai ka fara ƙaurace mai kafin ya ƙaurace maka. Wa asa'ata ilaihi qabla an yusi'a ilai, kai ka fara cutar da shi kafin ya cutar da kai. To saboda an fara nuna mun lokaci, na ce albaitu huwa Almadarasatul ula lil aulad, wato gida shine makarantar farko ga yara. Tara kasiran min al aulad yaftakhiruna bi abaihim alladhina allamuhum منذ sigar. Da yawa ‘ya'ya suna alfahari da iyayen da suka ba su tarbiyya tun daga farko a gida. Wal baitu huwa labana allati yatakawwanu amsaluha bina'ul mushami wa fil usra al karima ar-rashida allati taqumu ala himayati hududillah wa hifzi shari'atihi wa ala da'aimul muhabba wal muwadda war rahama wa isar wa ta'awun wa taqwa. To daga nan ake karantar da yara, kuma yara su samu reno mai kyau. Bayan haka a tsoratar da yara abin da yake haram, a tahzir min al muharramat, a tsoratar da yara abin da ya shafi haramun. Duk gayi nan na biyo da shi a lissafe. Wujubu ta'limul aulad as-salat li yurabbu ala hifdhiha, ko yadda yara sallah, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: muru auladakum bis sala, ko umarci 'ya'yayanku da yin sallah, wa hum abna asab sini, tun suna 'yan shekara 7, wa dribuhum alaiha, kuma ku doke su a kan ƙin yin sallah, wa hum abna ashara sini, in suka kai 'yan shekara 10, wa farriqu bainahum fil madaji, kuma ku raba ainihin wajen kwanansu. Duk ga bayani nan ya biyo a cikin ainihin bayanan da nai. Sannan kuma wajen 'ya'ya mata, as-sitru wal hijab lil banat wal ummahat, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kai Annabi Muhammad, kulli azwajika, gaya wa matayenka, wa banatika, gaya ma ‘'ya'yayenka ‘'yan mata, wa nisa'il muminin, da matayen muminai gaba ɗaya, yudinina alaihinna min jalabibihinna, su sa hijabai masu faɗi masu kauri yanda ba za a gane su ba. Haka ya waje ba su yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: simfani min ahalin nari lam arahuma, qaumun ma'ahum siyatun ka aznabil baqari yadribuna biha annas, wa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil buhut, alma'ilatu la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha, fa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Mu sa ‘ya'yayenmu su riƙa sa hijabai masu kyau. A ƙarshe, al'adal bainal aulad, adalci tsakanin yara, filhiba wal mu'ashara, ka riƙa yin adalci tsakanin ‘ya'yayenka in za ka yi masu kyauta. Na tsallaka wani shafi ne na 20. Daga a cikin hadisi daga Amir ya ce: sami'tu Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma, Allah ya dada su, wa huwa alal munbar ya ƙul: a adani abi adiya, ya ce mahaifina ya bani wata kyauta. Faƙalat Ammaratu binti Rawaha, sai mahaifiyata Ammara binti Rawaha ta ce: a'a, ni ban yarda da wannan kyauta ba, la arda hatta tushhida Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, sai in an je an shawarci manzon Allah ya zama shaida akan wannan, to in ya tabbatar na amince a baka. Fata Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam faƙala: inni a adaitu ibni min Imra binti Rawaha adiya, ya ce ya Rasulallah, na ba ɗana na kyauta ɗan wajen wance, amma fa amaratni an ushhidika ya Rasulallah, sai ta ce ita bata yadda ba sai ka zama shaida. Kala a adaita sa'ira waladika mithla hadha, sai manzon Allah ya ce To su ma sauran yaran ka ba su irin wannan kyautan ne? Ƙala la, ya ce a'a. Sai manzon Allah ya ce fattaqullaha, to ku ji tsoron Allah, wa adilu baina auladikum, ku yi adalci tsakanin ƴaƴayenku. A wata ruwayar manzon Allah ya ce la tushhidni ala jawrin, ni kan kusa ni a cikin shaidar zalunci. A wata ruwayar la ashhadu ala jawrin, ni ba zan shaida akan zalunci ba. Wannan yake nuna mana in an zo za a ba da kyauta a yi adalci. Fa hadha hadith dalla ala annahu la yajuzu lil abi an yufaddila ba'd al aulad ala ba'd fil adaya aw yukhassis ba'dahum biha, lianna hadha yusabbibu al adawata wal baghdha'a bayna al ikhwa. Yana cutarwa a bari. Na ƙarshe, afwan, na haɗa su biyu ne, al'adal bainar zaujat fil mu'ashara wal adaya wal hiba. Ka san wani sai ya rabo sai ya so ma matar shi leshi na 75,000 da daddare, sai ce ɓoye ɓoye ɓoye, in kin je in za ki gida ki tafi da shi, kina dawowa sai ki zo da murna kina tsalle ki ce babanki ya sai maki. Mun gane wannan? To kamar yadda aka hana irin wannan akan yara, su ma matan an hana wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana lahu imra'atani, wanda yake da mata biyu, famala ila ihdahuma, ya karkata zuwa ga mai ɗakin gabas, ja'a yawmal qiyama wa shiqquhu ma'ilun, to zai zo ranar tashin alkiyama da shanyayyen jiki, ya samu paralyze a lahira. Allah ya kiyaye mu. To kusan shafi 100 na rubuta har da ɗoriya, to amma ko 1 bisa 10 ma nike zato ban karanta ba, amma abinda Allah ya bani iko na karanta daidai, wannan abu ne daga Allah, abinda ne kuskure kuma wannan daga gare ni ne kuma daga shedan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tarbiyya a cikin gidan iyali wato abu guda uku ne, kamar yadda manzo Allah tsira da amincin Allah ya ce ɗa yana da haƙƙi a wurin mahaifinsa guda uku. Na farko, ya zaɓa masa uwa ta gari. In za ka kana son ka gina asasi kyakkyawa a gidan tarbiyya na iyali, to ka zaɓan ma ɗanɗanka uwa ta gari. Domin wani malami na cewa al'ummu madarasatun iza adattaha adatta shaban ɗayyibal araki. Yace ita uwa makaranta ce, in aka tanade ta, aka ladabtar da ita, aka tarbiyyantar da ita, to kama an tarbiyyantar da wani yankin al'umma ne mai yawa, domin a wurinta ake ɗaukar darasi kuma a nan ake wato hitar da natija. Wani malami na cewa a ruhu karrihi in marrat ala itarin ɗabat wa takhbasu in marrat ala jiyafi. Yace iska a turare kamar iska ne, in iska ya gitta a wurin turare zaka ji iskan yayi daɗi, yayi ƙamshi, amma in ya gitta a wurin mushe sai ya yi wari, sai kaga kowa na daɗe hanci. Saboda haka in ba a zaɓi uwa ta gari ba wadda za ta tarbiyyantar da zuriya, to duk abin da ka ƙulla yana yiwuwa ta dinga walwale shi in ba ta samu tarbiyya ba. To dole ne kamin ka nemi aure ka zaɓan ma ɗan da za gidan da za ka assasa akan tarbiyya, ka zaɓan masa uwa ta gari. Shi zamani baya lalacewa, sai dai mutanen zamani su lalace. Kamar yadda Hansa'u take cewa inna zamana wa ma yafna lahu ajabun abqala na zanabun wastawsalar ra'asu innal jadidaini fi dul ikhtilafihima la yafsidani walakin yafsidu nasu. Tace zamani ya tafi da kai ya ban muna bindi muna wasa da shi. Sannan kuma a zamani baya lalacewa, sai dai mutanen zamani ke lalacewa.
Duk wanda zaka ji ya ce zamani ya lalace, to in ka zagi zamani ka zagi Allah maɗaukin sarki ne. Saboda haka zamani bai lalacewa sai dai mutanen zamani su lalace. Inna jadidani fi dul ikhtilafi ma masu sabantawa dare da rana a cikin tsawon sabawarsu, dare wani lokaci kaga yayi rana da tsawo, wani lokaci kaga rana ta fi dare tsawo. To duk wannan sabanin da suke yi, ya ce ta ce la yafsudani walakin yafsudu nasu, ba su lalacewa sai dai mutanen zamanin ke lalacewa. Kun taɓa ganin wani zamani na uku bayan dare da rana? Ba wani zamani na uku, su dai din ne ke kai kawo. To ashe in ka ga wani abu a cikin wannan lokaci din, to mutanen zamani ne suka kawo shi. Saboda haka wajibi ne wanda ke son ya assasa gidan iyali da tarbiyya ya yi ƙoƙari ya zaɓan ma ɗanɗansa uwa ta gari. Na biyu, ya kyautata masa suna. Yanzu an kai wani lokaci har ma da abbreviation ake yin sunan 'ya'ya. Mutum kawai zai je ya kaddara wasu haruffa ya hitar da su, sai ya hitar da su wani suna sai ya sa ma ɗanɗan shi. Za ka ji dai ga sunaye nan iri-iri da mutane ke yi ma 'ya'ya. To mafi kyawun suna shine sunan manzo Allah tsira da amincin Allah, ko kuma suna wanda ya dogara da sunan Ubangiji, Abdullahi, Abdurrahman, har dai zuwa sunayen nan 99 shine mafi kyawun suna da ya kamata ka samu ɗanɗanka. Sannan sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan sunan sauran annabawa, sannan sunan sahabbai, tabi'ina, tabi'u tabi'ina. Domin suna linzami ne, kamar kana addu'a ne ga mai irin wannan sunan, Allah ya sa ɗanka shi ma ya samu albarka irin ta wannan mutum. Saboda haka haƙƙin ɗanɗanka ne ka sa mai suna na gari. Haƙƙi na uku kuma, ka koya masa rubutu, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka koya mai rubutu. Kun gana manzo Allah sai ce a koya masa rubutu, bai ce a koya masa karatu ba. Domin duk wanda kaga ya iya rubutu to ya iya karatu, amma ba kowa ya iya karatu ba kuma ya iya rubutu. Shi rubutu wata baiwa ce ta Allah da ke yi ma ɗan adam. Saboda haka iyaye mu sani cewa wa'annan su ne asasin tarbiyyar gida, ya zamanto an samu uwa ta gari, an samu ɗanɗanon suna na gari, sannan kuma an koya masa rubutu, da rubutun da karatun kaga duk sun shiga. Wayannan su ne hanyoyin tarbiyya ga ainihin wato samun tarbiyya kyakkyawa a cikin gidan iyali. To ina ba da haƙuri ga masu wayanda suka turo da takarda cewa suna so su yi ta'aliki, domin malam shi kansa da kanshi zai zo yanzu ya yi ta'aliki. Kaga sawun giwa ya take na raƙumi kenan. Saboda haka akramakumullahu, bismillah.
To alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Gaskiya jama'a, mu ƙara yaban Allah, mu ƙara gode masa. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Jama'a, za mu iya sauke adadin jimlar ni'imomin da Allah ya mana a wannan taro da ya ba mu ikon yi? Ba za mu iya ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jama'a, ko kun san wannan taro ne na shiri zuwa shiga Ramadan, musamman ga jagororinmu malama na addinin Musulunci masu karanta mana littafin Allah mai girma, Alƙur'anul Karim, littafin Allah, zancen Allah, alladhi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Jama'a, a ce a wannan rayuwa ta duniya Allah ya haɗo kan bayansa musulmi ahli sunna, a ce an taru an yi shawara an ce musa malam wane ya je ƙasa kaza ya yi tafsiri ga al'ummar musulmi. Jama'a, kuka ga girman wannan makami?
Kuma wallahi tallahi ba mai ba mutum wannan makamin sai Allah shi kaɗai. Daga duk inda muka ga sunan mu ya fito a wannan alheri, to mu gode wa Allah ɗin. Mai salati ga fiyayyen halitta Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sannan mu yi taka tsantsan. Abu na biyu, da ni wasu Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi, Sheikh Yusuf Sambo, su Sheikh Aliyu Sange da shugabannin malamai musamman shashi, daga shekara 2 zuwa yanzu mun wahala da matsalar saɓani, musamman tsakanina da Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun. Watakila ba ku san da haka ba, ko kun sani? Kun sani? To a ji a tambayi Malam Yusuf Sambo, ni ma zuwa tambaye ni. Mun ga masu ba da shawara iri-iri. Wanda zai zo ya ce mun, to dama jan mu kai kace a haɗu. Zan ce to amma ni kuma ai ba ni na ja ku ba. Allah ne ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Me yana wa ana? Ni fa karantawa ne da cewa mun yi karatun mu sa aiki, shi yasa ne ta wannan ƙwazon. Kuma Sheikh Yusuf Sambo kafin rana haɗuwa da ya je aka yi sallah ko magarba zuwa isha, ya jagoranci ta turawa who is who a Maka. Sai ga Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi ya zo, kuma waɗansu sun bi shi, sai ji tsoron in an zo isha za a rabu. Ni fa shi yake gaya mun, ya ce sai ya jinkirin fitowa, sai da ya ga Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi ya zo ya jagoranci limanci, sai maza ya zo ya bi shi, ya ce saboda mu haɗu. Shi ya gaya mun, kuma lokacin ba a haɗin ba. To yana da sha'awar a haɗin nan shi ma ko ba da ita? To duk ran da mu bayan Allah muka tsaya mana aikin Allah, wanda yake hasala ya fusata a cikin talikai ba kaman shaidan. Sai baƙin cikin ya ga an haɗu, sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Saboda haka don muguntarsa da ya zo ya yi addu'a ga Allah bayan Allah ya la'anci shi, da ya tashi addu'a saboda zalmewa da duniya sai roƙi tsawon rai kawai. Rabbi an zirni fa anzirni ila yawmi yub'athun. Ya daɗe ya shallake mutuwa kaf, sai ranar da za a tashi alƙiyama an yi busa ta biyu, bayi sun tashi, shi sai a ja same shi da ransa duk da sharrinsa. Sai Allah ya ce innaka minal munzirin, tabbas kana cikin wanda zan na yi wa jinkiri, za ka je kai za ka yi tsawon ran, amma abin da ka yi ka shallake do baka mutu ba sai ranar tashi alkiyama, to wannan bata shiga ba. Ila yaumil waqatil ma'lum. Za ka daɗe ranar mutuwarka sai ga yinin da yake shine lokaci sananne, Allah zai sa mala'ika ya busa ta biyu, ta ɗaya, don kowa ya mutu. To ranar za ka mutu. To kaga duk da shi a mutuwa, duk da shi a tashi ko. To da ya ji ta nuna Sai ce la'attakhizanna min ibadika nasiban mafaruda. Ya ce wallahi sai ya riƙa daga bayinka ya Allah nasiban, wani rabo mafaruda da aka yanka. Ya sani, ka san masani ne sai ta'adi. Wannan rabon menene? Don mutum 1000, ya ce sai ya yi wa guda 999 mugun sawarwari don su zaman wuta tare. Don shi ko roƙon Allah ya yafe shi ai bai ba. Allah tsare mu daga sharrin Iblis. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To kaga wanda ya sabaka ya tafi masallaci, to ya ɗaura gaba da shaidan. Sai kaga ya wuce masu tafiya gidan giya, ko kula su baya yi. Sai ya bada wannan sun shiga koma. Wanda ya tawaye gabansa baya da ranar niyyar dawowa, ba ruwan shaidan da shi, ya shiga koma. Amma ya ga za a zo a haɗu, to sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Da Allah ya taimake mu, na zo na yi kira a munasabar da Allah ne ya nufa. Da ranar Allah Allah nake yi, yi maza in je in yi ta'aziyya shugaba wato mai gandu, Allah ji kansa, don kada in je mu sadu da su Sheikh Yusuf Sambo, don ni ba na son a je gurin rasuwa a shiga takaddama. Ci bari yi wop kan su zo na je, ashe suna liyaqdi Allahu amran kana mafa'ula. Da na je ban gansu da farko ba, muka shiga na Allah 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 in yi mu samu mu fita. Sai wani ya zo ya ce ai sai Sheikh Yusuf Sambo suna nan, ka yi haƙuri su gama karyawa ko kimtsawa, ban san kimtsawa yawa, in suka zo sai ku yi jawabi sai ka tafi. Na ce to alhamdulillah. Da suka gama sai suka zo, ina ganin su sai na tuna lokacin da muke tafiya wa'azi tare da su. Sai na tuna irin gashin kaina da baƙin gashin na ƙuruciya na samartaka, alhali ni ba na shafa wa gashi na man bayala-yala. To sai na gani na yi furfura, su ma sun yi furfura, gogewar fatar jikinmu ta canja. Sai na ga kai wannan gurin wa'azi ne. Sheikh Rabi'u Badaura, Sheikh Yusuf Sambo, ku duba yadda muka canja. Wai na amfanin wannan ƙiƙi juna? Dan Allah mu bar wancan abun, mu dawo mu haɗa kai mu ci gaba da aikin addini. Sai magana ta shige su. Sai Sheikh Yusuf ya fara ansawa, ya ce ni dama na riga na taho. To tunda duk wanda ya karanta Alkur'ani ya san shaidan ya yi rantsuwa ya ce la'attakhizanna min ibadika nasiban mafaruda. Taka tsantsan da wannan guri ai ya zama dole. Da shi kenan da aka zo aka fara tafiya, daga ciki akwai wanda aka yi shawara a Katsina kafin gari ya waye, suka fitar da abin da ya saba wa abin da muke zato wanda muka sani, don a ranmu mun san Sheikh Yusuf Sambo ne shugabansu. Do wa'yansu wallahi da yawa a Izala ba a san da su ba ma, suna ma, amma shi kan ai mun san da shi. To sai suka je suka yi taro a Katsina, amma waiwai ne fa abin da aka tauna.
Suka ce ka a kuskura a naɗa Malam Yusuf Sambo, yana da laushin kai. Suka zaɓi wanda suka zaɓa, wataƙila su kuma sun mara muguwar fasara, wala Allah sun ce yana da tsaurin kai, amma ni dai ba a gaya min akai ba. Sai dai wannan bayani suka ce ko sun zo an haɗu to kar su yarda su je ba da niyyar sun haɗu ba. A taronmu na ƙasa da ƙasa, shugaban majalisar malaman jihar Kaduna wanda yana da cikin tafiyar tasu, Malam Ahmad Kauru, Allah ji kansa ya ramshe shi, shi ne ya ce to an yi wancan taron yana gurin masu ba da muguwar shawarar ko daga Gombe suke ko daga ina Allah ne ya sani. Sai suka ce ai idan aka kuskura ku bar ganin su Alhaji Sani sun ce a haɗu don ba su da rijista ne. Me ce ba mu da rijista kuma ta me wata gwamnati wanda a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya in ya faɗi irin kai ruwa ranar da ya yi wajen wa'azi kan a zo kafa ƙungiya, shi ma ina ma ya san za a kafa ƙungiyar. Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi malamansa ina ma ya san za a kafa ƙungiya. Wanne ne rijista ta girmi wa'azinsa tsakanin Sheikh Abubakar Muhammad Gumi da Sheikh Ismaila Idris? Kai maganar rijistar daga baya ma an tattake guri, an yi muƙabala da manyan 'yan ɗariƙo irinsu na Bakura, wanda aka ini tun safe har wajen azahar ana bugawa da shi. Sai 'yan ɗariƙo suka zo suka ce wani guri kaza kaza da ka sani ka ce kaza, ya ce kai, ya ce wannan fa dunkulallen malami ne. Ya ce in ban da shi ɗin, ya ce wallahi fuskantar wannan mutumin duk cikin ku ba wanda zai, in kuma wani zai je taɓa shi. Wannan ma ni a labari na samu, amma ranar da aka yi muƙabala tun daga farko har aka gama muna gun. To jama'a masu damuna akan cewa to mu mun gaya maku, duk wanda ya tawaye ka zo ka ce su dawo, ba gyaruwa za su yi ba, akwai su. Ko kuna shakka? Ko in faɗi sunan biyar? Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. To ba zan faɗi sunan ba, amma akwai su. Yanzu mai saurin fargaba a cikin su gabansa ras ya faɗi. Jama'a, in ba mutum bai hangen nesa ba ko fahimta ta yi kaɗan, tsakanin bayan Allah su shiryu da su ɓatan kai, mai Ubangiji yake so. To Allah ka shirye mu, Allah ka so shirya a gare mu, Allah ka tabbatar da digadiganmu akan hanya addinin ka madaidaiciya. Manzo Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam an tafi jihadi, ana garjin rana, sahabbai suka bashi wata dauha babbar bishiya mai inuwa ya je ya huta, ya rataye takwabinsa. Maƙiyin musulunci daga kafirai ya saɗaɗo ya ɗauke takwabin kan ya farga tunda bai san gaibu ba. Sai gashi kawai ya zare takwabi yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yawa zai kare ka?
Ya ce Allah, Allah da ya kare shi, sai takwabin ya subuce daga hannun kafirin, sai ya faɗi kwaram. Sai annabi shi ya ɗauka, sai ce to kai kuma yawa zai kare ka? Sai ce ya kai mutumin kirki ne, ai kai mai yafiya ne, ai kai mai kaza. Ya wasa annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya ga takobi ya koma hannunsa. Sai ya ce to ka musulunta. Sai ya ce a shi ba zai musulunta ba. Sai ce to tafi, na yafe maka. Ransa fa yake nema. Ya samu takwabin ya koma hannunsa, ya matallan musulunci. Abin da yake annabi bai da damuwar da ta kai ya ga mutane sun musulunta. Ya ce ba zai musulunta ba. Ya ce to shikenan, ka tafi, na yafe maka. Ya juya ya sara ya tafi, sai yau kana ya dawo. Zai ce na dawo, ka bani kalmar shahada. Ya ba shi kalmar shahada: ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. To zo kai. Wannan faɗa a bannan faɗa. Sai manzo alaihi salatu wassalamu ya ce na ce baka kalmar shahada ka ƙi yadda, yanzu ga shi ka taka ka dawo, me yasa? Sai ce ai da ɗazu na karɓa. Ya ce na ji tsoron takwabi ne, amma tun da ka yafe na tafi, to na dawo don Allah, na dawo da 'yanci na, ba don tsoro ba. A bani kalmar shahada. Annabi ya bashi kalmar shahada. Ya jama'ar musulmi, banda tsoro. To da ya dawo ɗin nan, ana da shakka akan musuluncinsa? Dawowa ga Allah ba shi muke nema ba gaba ɗayanmu? To ina 'yan far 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 wa'yan suna nan, wayan mutum ya taɓa tawaye ba za su bi shi sallah ba. Kaji jahilci, kaji jahilci. Jama'a, waye mai addini? Waye aiko ya karantar da duniya gaba ɗaya? Dai Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To shi annabi alaihi salatu wassalam ya yi hadisin da ya nuna cewa man shadda hadha dina galabahu, wanda duk ya zo da wani tsanani na karan kansa da ya kago, ya nuna shi ne mafi sanin aƙida, shi ne kaza kaza, sai addinin ya rinjaye shi. A nan Jos na san mutanen da duk mako farkon izala sai sun rikito wa ƙungiya rigimar shari'a. 'Yan bariki ne daga Borno. Kun tuna shi? To yanzu yana tare da 'yan ɗariƙa. To ina wancan zar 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 ɗin nasa? Ina rikito shari'arsa? Shadda fagalaba huddinu. Zarbabiya. Don mai mutum zai zo ya fasarta duk wanda ya zo yanzu mutum ya zo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, akwai wanda ya isa ya ce ba da gaske yake yi ba? Wa ya san zuciyar mutum? Za a ce kai hankali da wanda yan tawayen nan, kakka yarda da su, sai kanku ake ji. Ni ban san gaibu ba. Idan sun zo sun faɗi magana mai kyau, ni na yarda, ni na gama aiki na. To wallahi san da nake wa Malam Yusuf Sambo, wallahi shekaran jiya da jiya ne na ƙara. Kun san dalilin da na ƙara? Wannan Dokta Abdulrahman Ahmad ko AIG, a ce wannan bawan Allah tun wannan yana sakandare ya tsayu yana tarbiyya, yau gashi Allah ya nuna har ya zo ya zama wani abu. Da ya zo zai ba mu labari, ya ce ka zo nan, ya faɗa. Sai na ce Allah ya taimake ni da na yi haƙuri da Malam Yusuf Sambo. Ya kuka ga aikin da ya shekara ɗaya ne ko biyu ko 10, mutum ya zo har ya yi aikin gwamnati har ya yi ritaya kuma yaransa. To ku yan bana bakwai, in ji malam Dalha ne ko malam waye, wanda wai ku ba ku san ma izala ba, sai daga baya ku zo kuna bankara mutane kuna korarsu, wai ku kun fi kowa aƙida. To ni aƙidan nan da Allah ya taimake ka da ita ina baka shaida, dan ni da nake faɗan nan ina tuna wani, wallahi tallahi ina tuna wani yana fasa taro, amma yana da aƙidar, kuma mutumin kirki ne. To ka je ka ƙara karatu, ka sassauta. Yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru. Dan me za ku dinga mana wauta? Kai addini na Allah ne, ba wani mai addinin ba Allah ba. Kun ji na biyu? Gaskiya ga yanaka a gabanku na tada Sheikh Yusuf Sambo da Malam Sa'idu Hassan Jingir, Allah Jingir, na ce kuna so ku kawo mana rudu a Abuja. Wai Malam Yusuf Sambo ya je PDP, waye kai Malam Sa'idu Hassan kuma zai kariya APC. Na ce da Allah mu ba taron da ya tara mu a nan kenan ba. In za ku je ku PDP ku, za ku je ku APC ku ba a nan ba, a gaban ku na musu faɗa. Gaskiya ga yanaka. To akwai wanda ko nauyin aikin nan ne da ya dame mu muka fito, ya zo ya ce akarama kallah, salamu alaikum, alhali nauyin kaya mana abin nan wani ba mu ji ba. Ya ce to tanda ya tsare min gida ba, ya ce ba zai ƙara zuwa wa'azi ba. Ka ji rudu. Addinin musulunci addinin wa? Inna dina inda Allahi al-Islam. Ba dinin Muhammadin ba ne, ba din Sheikh Usman bin Fodiyo ba ne, ba din Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ba ne, ba din Sheikh Ismaila Idris ba ne, ba din Muhammadu Sani dan Alhaji Yahaya Jingir ba ne. Inna dina inda Allahi al-Islam. Wanda dai ya ce zai ɗauke abin ya mai da damirin kansa, ya yi ɓatan kai. Sheikh Yusuf Sambo ga shawara, nasiha. Sheikh Dalha ga shawara, nasiha. Sheikh Abdulrahman Isa Jega ga shawara, nasiha. Wato idan ka zo kana tafsiri ko kana karanta hadisi, duk damirin da yake na Allah ne ko na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kai hattara kakka kwatanta shi da sunan ofis ɗina. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. In ka zo ka ce innahu min maktabi Muhammadu Sani, ina magana za ta shiga? In kana son kai wannan tashbihin, ka ce Alƙur'ani ya Allah ya ce innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Haka Allah ya faɗa. Lalle da lamar yake wannan wasiƙa zuwa ga Bilkisu daga Sulaimani ne, annabin Allah. Wa innahu, kuma yadda al'amari yake, duk abin da za a fara bismillahir rahmanir rahim.
Sai ka ce to mu masu imani ne da Alkur'ani da hadisi, muna bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ni ma na sami wasiƙa daga Alhaji Muhammadu Sani zuwa ga ofishinmu, mu ma Allah ya samu na warwada wajen koyi da Alkur'ani da hadisi. Me kaya ana tama banda amfani da lamiri a ɗora shi a gun da ba nan yake ba. Kana da sauƙin hali, ka rubuta littafi a minti ɗaya da na zo na ce ka je ka canja wannan, madadin ka ce tarbiyatul abna ka ce Tarbiyatul Aulad. Na ce ya shafi ɗa namiji, ya shafi ɗiya ta mata. Ka san wani in ya wayansu gardawan abin da ya sa suka ɓata suka je wai an nuna gyara wai a rubutun da suka yi, sai ya ce a jefe shi, wai tsafi kuma zai yi. To shi da aka yi mai gyaran ban ɗauka ma ya riƙe ba, sai ya je dawo ya zo ya ce ai na gyara, ka gani. Sauƙin hali ko gaddama. Kuma sai da ya zo yana gaya wa mutane a taro. Kaga kai wani Sheikh Yusuf Sambo fa ya fi ka. Dan nan kufurcinka ina roƙa maka Allah ya cire maka. Baka san ka ce an maka faɗa, baka son taro su sani, sai ka ce yaran da kuka koyar da su an zo ana wa mutum faɗa a gaban yara. Su waye yara? Kai ne yaran, tunda hankalinka basa-basa ne. Mu yaranmu na musulmi ma basira ta kai basira. Tun daga wani yaro nan ya ce a tashe shi da asuba, babansa ya ce a je boko a nemo kuɗi, da ya ce ba za shi bokon ba. So Sheikh Yusuf Sambo, nasiha ta biyu, da ni da kai da ku da mu, to mu riƙa danne ranmu muna haƙuri. Wani yaro ya yi aiki sai ya tsinewa wanda suka tankaɗa ƙeyarsa shirka in ji ka. Sai ya ce wannan iyayen nasu Allah ya tsine musu in ji ka. Yau ka faɗa, ka nemi shaidu suka ce ba mun gani. Ni ne da bana kallon social media ne ban gani ba. To na san ka fusata ne, da na ji ka ɗauko sai na ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, na faɗa. Kai ma da ka mulmula tsinewa, sai ka tsinewa wanda ya tsinewa wanda suka sa shi shirka. To ga wata fasara, Allah ya nuna wannan tsino ko ba yi a nan ba, wai la'anu ba'aduhum ba'adha za ta zo. ‘Ya'yan da iyayensu suka sa su shirka a gaban Allah sai su tsine musu albarka. Abokan da suka tankaɗe abokansu zuwa shirka sai sun tsine musu a gaban Allah. Saboda haka su shehuwa ne ba wani ikon Allah ba, in ba musulunta ya kan ya mutu ba zai sha wuta. Da ya ruɗi mutane, ya ga ƙarfinsa ya ƙare sai ya ce a mai da su bautar kabari. To ai ƙarshe bai yi ba, sai da Allah ya fito da wata mata mai ɗora shi wato a ƙwandu wata ya yi bacci, ta nuna bai cika da kalmar shahada ba. Abin ɓoye ya fito fili. Wayansu suka ce dan Allah wannan daga 'yan ɗariƙu me yasa ta faɗa? Ai ko bata faɗa ba ma, in bai yin ba bai yi ba. Kuma sai da shaiɗan ya tsikare shi ya matsa shi, ya ce shi ya fi son Kirista da musulmi ahli sunna ƙarara. Wata rana 'yan siyasa a Kano suka kirawo kowa da kowa ƙungiyoyi, mu je za a ɗaura auren zaurawa. Allah sakawa Kanawa da zage-zage da Sakwatawa da alheri. Sai muka je gurin ɗan siyasa, sai ya sa sunana da sunansa a jere, wato ma'anarsa bari mu sa su su kara.
Dan su wasu 'yan siyasa haka suke, in suka gama lami lafiya sai ransu ya ɓaci. Yanzu haka da za ta mai Sheikh Yusuf Sambo, ba za a rasa ɗan siyasa da ke kar ka yadda da haƙƙinka da komai, kai ya ni niyya kai ka ce za ka bi shi, ka ce baka yadda ba, wai dan ya samu ya raba. Wallahi abin da Allah ya haɗa ba mai raba.
Saka maka da alheri.
To yanzu ina wannan farfagandar tasu da suka gan mu a jeran nan aka nuna wa duniya, sai su baƙin ciki da Yahudawa da Nasara masu son tarwatsa musulmi sun kwana da kwanan baƙin ciki. Allah ya keɓo masu albarkar ciki, masharrantan Allah ka mai da halinsu kansu. To saboda haka haɗuwar mu da Malam Yusuf Sambo nan a yi aiki, wallahi tallahi duka yanzu muna farin ciki. In ka cire irin su wane da wanci wanda su ba sa son mu haɗe ɗin, to ta Allah ba taku ba. Sheikh Yusuf Sambo, Alhaji Sani, ya dalla mu ƙara haƙuri. Wannan haɗuwar tamu yanzu banda Allah ba wanda ya san ginin addinin da ta yi. To Sheikh Yusuf Sambo babban mutum ne kai, Sheikh Nasir Abdul Muhyi babban mutum ne kai, Sheikh Talha babban mutum ne kai, Malam Aliyu Sanke babban mutum ne kai, Malam Madu Musa babban mutum ne kai. Shugabannin malamai manyan mutane ne ku, shugabannin gudanarwa manyan mutane ne ku, shugabannin 'yan agaji daraktoci manyan mutane ne ku. Don Allah ya mana baiwa da jagorancin musulunci. Kuma ku duba Khalilullahi cikin addu'arsa sai da ya ce, Ubangiji waje alana musulmai ne laka, Allah ka samu masu miƙa wuya ne domin ka. Ashe musuluncin nan wanda za a faɗa ya riƙa jin jikinsa bai bashi ba, to mu matsa mar wa'azi, dawo gidawo. To kun ga a ce ban ba Malam Yusuf Sambo shawara ba, to yau na fara, ban taɓa ba Malam Sa'idu Hassan Jingir ba. To Malam Jafar Husaini limamin 'yan taya, malam yana tafsiri a 'yan taya, sai malam ya yi kuskure a jawabi, sai ce malam wannan gurin ba haka yake ba, ka kau da gani, kaji kaji kaji. Sai malam ya ce to zan je duba. Da ya je duba washe gari sai ce to kun ga na je na duba sosai, na ga abinda Malam Jafar ya faɗa shi ne daidai. An yi a nan Jos a 'yan taya, ina gun. Ko wanda aka yi ranar yana nan kamar ni. To a ce Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya almajirin almajirin almajirinsa ya magyara ya karɓa. To shugaban majalisar malamai wane kana da ganganci, tunda kai ka fi ƙarfin ama nasiha. Allah taro maka mutane ka fasa su saboda tsabar gaddama, wayan ka sa kafa ka take ko abu ko a mutu, kai gara abi ina siratan lahil mustaqim. Idan muka taru muka bi siratan lahil mustaqim da girma da daraja tun daga duniya da ikon Allah har gidan aljanna firdausu da rahamar Allah, Allah ka mana wannan gata. Dan Allah maluma mujamala addini a san fa abin da ake ciki. Duk 'yan tawayen da suka yi tawayen nan, in ba wani mai rabon sosai ba, wa yake taron nan ya zo nan? Kun ƙi ba na amsa. To ina basira ga a baka tafsiri ka ɗebi jama'ar mu ka kai musu. Mutum ya nuna baya son addini, duk gurin nan ba sa nan, kuma suna baƙin ciki da wannan abin. Wanda ya tawaye yana baƙin ciki da tafiyar izala da nasararta fiye da ɗan ɗariƙar Tijjaniya a yanzu. To me zai sa ka je kana mar dariya? Ka ɗebi jama'ar mu ka kai masa.
Ya dace? To dan Allah hattara jama'a, mu ba mu yadda ba, taron mu bai yadda a zo mutum ya zo ya ɗauki jama'ar mu ya je ya kai wa mai zagin mu. A cikin su fa miyagun maganganun da suke faɗa akan addini ya munana. To wace mujamala ce waccan? Kuma kar mu tashi da bashi. Duk wanda ya zo kana malaman addini ya zagi addini da kashi, ba da hannu ba, da hujja. Mu daka su da hujja. Sai Yusuf saboda bakinsa ya gaya mana, ya zo ya samu mota a Kaduna, ya zo zai wuce, lokacin ƙuruciyar ta fita yanzu, ya zo zai wuce sai tara ana zaginsa, wai ka ga malami ne da wannan mota. Ɗaya na biyu sun taho za su tare mu. To rundunar da muka tafi ta ɗaga addini, sai ya ji wani kuma yana cin, oh, ana ji ana gani za ta zama gwamnati, ana ji ana gani. Shi ma Sheikh Yusuf Samban ne ya gaya mu. To kaga to ya ji daɗi kenan. Wani ƙaiƙayi koma kan mashekiya da aka sussuke shi a masussukar, wato da ta fidda wato ƙaiƙayi ta watsar, ya koma yana zagin musulunci, wai shi ya iya farfaganda, wai zai zuga gwamnati. Don aka yi wasa da su Alhaji Sani fa za fa su ɓace gwamnati. Zai ce jahilci da ciwo yake. Jama'a, shekara kamar 20 da ya wuce za a zo mumbari na siyasar demokradiyyar nan a ce Muslim Muslim, shekara 20 za a faɗa. Kafin Ahmad Bola Tinubu ya hau shugaba, so nawa na zo na ce Muslim Muslim? So nawa? Kiristoci ba su ji ba, 'yan ɗariƙan ba su ji ba, 'yan tantal bateta ba su ji ba, 'yan kirislam ba su ji ba. Sun ji na masu inyamurin can ɗan kutumba wa yake ne sunansa kenan. Su kuma suka ce kirishan kirishan, wanne ne ba a yi ba? To me yasa shi ɗan kirishan kirishan ba mu taɓa jin bakinka kana so kansa ba, sai ni mai Muslim Muslim? Anya kuwa kai musulmin ne? Na wayancan baka ce komai ba, namu ka fusata. Wannan gurin yana da wuyar ganewa liman yasarahu Allahu lahu. To wallahi ko kana so ko baka so, as-sadiqul masduqu, manzo Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'atu hatta yuqatilul muslimuna al-yahuda. To na kirislam, yahudu daban, musulmi daban. Duk iya dabara ka, billahi allazi la ilaha illa huwa, yahudu baya son musulmi. Wallahi tallahi kirista baya son musulmi. Wallahi tallahi shugaban halitta gabaki ɗaya sai da Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwal huda. To yan kirislam so suke wanda musulmin ya koma yahudu, bakin ku ya sari dutsen Gwauran Dutse da dutsen Uhudu, ba za ku iya ba. Dan Allah jama'a, kar a yi wa 'yan kirislam mujamala, ba su da abin da za su ba mu, amma mu matsa musu wa'azi ta yadda za su fahimta. Bayan haka ga malaman nan duka sai da suka zo suka gaya mana mahimmancin karantar da 'ya'ya maza da 'ya'ya mata, a ɗora yara ala siratil lahil mustaqim. To kai bai sakaci da 'ya'ya maza da 'ya'ya mata. Sheikh Yusuf Sambo Ya ɗauko hadisin da nima na rubuto, na ce na riga ka a zuci, ka riga na a baki, amma duk ba zai hana nema amfani nawa ba. Annabi ya ce kullu mauludin yuladu alal fitrati fa abuwahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tuntajul bahimatu bahimatan jam'a. Yace duk wanda aka haifa wallahi akan ɗabi'a ta ya zo duniya ya yi musulunci, mu kaɗaita Allah da ibada, dukkan jinjiri, dukkan jinjiniya akan musulunci, kowa ya wa Allah alƙawari, sannan ya buɗe mahaifa ya kawo mu duniya. To amma kuma ga Kiristoci, ga Yahudawa, ga Majusawa, ya aka yi? Annabi ya ce mugun sarawari ne fa abuwahu, ubansa da uwa ne suke mugun aikin kafirtar da shi, yuhawe danihi, su juya shi ya koma Yahudu, au yunassirani, ko su juya shi ya koma mushan, au yumajjisani, ko su mayar da shi ba ma guje. Ya annabi yawa duniya karatun bebaye. In baka ji wannan mai baƙaƙe da fasara ba, kama tuntajul bahimatu bahimatan jama'a, yadda ka san dabba na haihuwar wata dabbar jama'a mai cikakkiyar halitta, ba abin da ya taɓa ta, amma kan aje ce mene wannan aiki, wani kawai sai ka zo ka tarar da saniyarsa ya mata wuta lalas, ya zazzana ta, ya zazzana ta, ya zazzana ta. Don haka kenan an haifi dabbar da zanen wutan waye mutum. To in ka ga wani ya zama Yahudu, aikin 'yan Kirislam ne, wanda aka sani da wanda ba a sani ba. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Dan Allah ai nesa da Kirislam, ba su da kuɗin da za su ba mu, ba su da lafiyar da za su ba mu, ba su da makamin da za su ba mu, ba su isa su kashe mana gwiwa ba. Mun dinga wa'azi, muna kiransu, muna ce Allah keɓo bayi kenan. Ta tashi yana zagin musulunci, wani ma don tsabar rashin kunya, na san ran da muke biya masa alif ba ta sa. Na tsammani daga ƙasashen can ne na daura da Najeriya. Zan gaya maka ko gabar ko yamma ko kudu ko arewa ba, kai ma binciken kai je nuna ma. To shi ne ya zo ya fito, ɗansa yanzu Kirista ne, shi kuma yana nan yana zagin musulunci. Wayancan kuma sun je wata ƙasa can, abun baƙin ciki na ga a ƙasar an sa wa mata, yara 'yan mata hijabi har ƙasa, suna goga goge. Bature na koya musu goga goge a ƙasar. Irin gani wace ce wace ce, kai ba Oman ba, kai watakila Oman, ku je dai ku bincika. Yarinya da za a yi mata tarbiya, an ɗauko bature daga Ingila ko daga Amerika, ana buga jita yana koya wa 'yan mata goga goge. Da ido na na gani fa, kuma da kuna duba gidan talabijin ɗinsu da kun gansu. To su suka biya irin abin da masheka ta watsar ɗinnan, suka zo suna zagin addini a Najeriya da kuɗinsu. Allah kare mu daga sharrinsu. To ma ne ba zan tsaya ba, wallahi sai na taɓuka. Eh?
Wasu sun kama filin kan wannan
To shi kenan. Wa ya faɗa? Kaga wannan ya faɗa da farko na ja, amma da wannan ya faɗa fa. To sai na zo na ƙarasa. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a, insha Allahu za mu dawo yau da daddare ƙarfe 8 don sauraron Kitamuhu Misk. Insha Allah Fadilatu Sheikh shine wanda zai gabatar da lakca ta ƙarshe kamar yadda aka saba. Allah kuma ya ba wa malam shi ma gagaruman nasara. Sannan ana tunatar da shugabanni na gudanar.